Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na fuskantar abokan hamayya kan zawarcin ɗan wasan Brazil Estevao Willian a shekarar 2024. Ɗan wasan mai shekaru 16, wanda ake wa laƙabi da Messinho, ya ci gaba da taka leda sosai a ƙungiyarsa ta Brazil bayan da ya fara buga wasansa na farko da Palmeiras a ƙarshen kakar shekarar 2023. A baya matashin ya yarda cewa yana son ya buga Barcelona wasa, duk da damar neman tayinsa da Barcelona ke yi na shirin ɗan wasan. Barcelona har yanzu tana daidaita yanayin rashin kuɗi kan ɗauko ɗan wasa Estevao Willian. A halin yanzu yana da batun sakinsa kan Euro miliyan 60. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ita kaɗai bace ba ƙungiya da take sha'awar ɗan wasan. Ƙungiyoyi huɗu a cikin Turai sun shirya su biya kuɗin ɗan wasa Estevao Willian don tabbatar da yarjejeniyarsa da wurwuri. Duk da haka, ba za a iya kammala cinikin ɗan wasan zuwa Turai ba har shekarar 2025 saboda ƙa'idojin sanya hannu kafin ɗan wasan ya cika shekara 18 da haihuwa. Ƙungiyar ta Palmeiras tana son warware makomarsa a shekarar 2024 tare da ƙungiyar da a baya ta ɗauki matakin gaggawa kan ɗan wasa Endrick Felix zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Manchester City ta yi nisa wajen tattaunawa da ɗan wasan River Plate mai shekara 17 Claudio Echeverri, yayin da ita kuma Chelsea ke nuna kwaɗayinta kan ɗan wasan Argentina. Barcelona na fuskantar ƙalubale da Manchester City kan cinikin ɗan wasan Fluminense na tsakiya André mai shekara 22, yayin da Pep Guardiola ke farautar matashin ɗan wasan daga Brazil da ake ganin yana fuskantar barazana da Liverpool da Fulham. Ƙungiyoyin Premier na cikin barazana wajen musayan 'yan wasa daga Saudiya, inda ake samun ƙarin ƙungiyoyin Saudiya da ke nuna zawarcinsu kan manyan 'yan wasan da ke taka leda a Ingila. Manchester United ta bi sahun Manchester City da Liverpool wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich mai shekara 28 daga Bayern Munich. Arsenal ta shirya raba gari da ɗan wasan Ingila mai shekara 24 Eddie Nketiah kan fam miliyan 40, yayin da take samun tayi daga West Ham da Brentford da Crystal Palace. Ita kuwa AC Milan za ta ci gaba da zama da kocinta Stefano Pioli, da ke cewa ana alaƙanta tsohon kocin Chelsea Antonio Conte da shirin koma ƙungiyar. Manchester United na hangen ɗan wasan tsakiya na Lyon Rayan Cherki mai shekara 20 cikin waɗanda take fatan saye a daidai lokacin da Erik ten Hag ke nuna matsuwa kan sayan ɗan wasan gaba. Manchester City ta buƙaci Barcelona ta biya fam miliyan 26 kan ɗan wasan Portugal mai shekara 29 Joao Cancelo domin ya ci gaba da zaman aro a ƙungiyar. Wakilan ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen sun yi watsi da raɗe-raɗin da ke nuna cewa matashin na Najeriya zai bi ƙungiyar a sabuwar kaka duk da sabuwar yarjejeniya fan miliyan 100 da ya rattaba hannu. Manchester United ta a shirye take ta amince da tayin ɗan wasan Ivory Coast Amad Diallo mai shekara 21 ya bar Old Trafford a watan Janairu zuwa Southampton a matsayin aro. Paris Saint-Germain ta amince da biyan miliyan 17 kan ɗan wasan Sao Paulo mai shekara 20 Lucas Beraldo. Ɗan wasan kuma ya kasance wanda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ke hari. Tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer na shirin karɓar aikin horas da ƙungiyar Besiktas ta Turkiyya. Kocin Al-Ittifaq Steven Gerrard ya buƙaci shugabannin ƙungiyar su aiwatar da sabbin sauye-sauye a watan Janairu domin inganta ƙungiyar. Shi kuwa kocin Newcastle Eddie Howe zai tattauna da daraktan wasanni na ƙungiyar kan sabbin cinikin da suke shirin aiwatarwa a watan Janairu.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.